بسم الله الرحمن الرحيم.
وسميتها حرز الأماني تيمنا ووجه التهاني فاهنه متقبلا. وناديت اللهم يا خير سامع أعذني من التسميع قولا ومفعلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana yau wato a 6 ga watan 2, wato watan Safar, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina a yau shekara 1442, daidai da 23 ga watan 9 haihuwar Annabi Isa dan Maryam akwai shekaru 2020. Allah subhanahu da ikonsa ya bamu dama da iko a ta shirin wato zaunawa shirin fara karatu a littafin nan mai daraja, mai matsayi, mai kima, mai falala, wato a Shatibiyya. Kafin mu je wato abin da ya shafi wannan littafi wanda ya ƙunshi a kirawoyin Alkur'ani mai girma da ruwayoyin da ke tattare da kowace kira'a da kuma huskokin da ke cikin kowane wajahi da kuma taujihin da ya kamata wato wanda malamai suka yi ma kowace kalma daga cikin kalmomin Qur'ani da ke da huskoki a cikinta, to ya kamata mu san wato wane ne shi wato al-Imamu Shatibi din kafin wato zama na gaba kuma mu tattauna akan abin da ya shafi wato kira'o'in da kuma asalinsu da kuma abin da ya shafi isnadinsu da abin da wato zai ƙara jawo hankalinmu zuwa ga koma musu da muhimmancin aiki da su a cikin karance-karancenmu na addini da kuma fasare-fasarenmu na ayoyin Alkur'ani mai girma da tafsiri. Allah Ubangiji ya taimake mu. Da farko dai al-Imamu Shatibi a sunansa ko kuma ce alkuniyarsa shine Abul Qasim, wasu malamai sun ce Abu Muhammad. Sannan bancin wannan kuma sunansa Al-Qasim ibn Firra Al-Andalusi Ash-Shatibi, wato dan Andalus dan kuma Shatiba, wani gari ne daga cikin garuruwan ƙasar wato Andalus wadda ake ce ma Spain wato a halin yanzu. Wannan bawan Allah an haife shi shekara 538 a wannan garin, kuma wannan garin nan ya fara karatu har lokacin da ya kai wani mataki na karatu ya kai ƙololuwa. Aka waye gari sarkin garin ko kuma gwamnan garin ko ɗaya daga cikin masu mulkin garin suka gano cewa suna tauraro fa, lallai Allah ya taimake su sun samu wata tauraruwa, wani haske, wani wata a wannan gari. Saboda haka ya kamata a azamai wani nauyi daga cikin nauye-nauyen wato ayyukan addinin musulunci. Don haka sai aka kira shi, aka shawarce shi, aka ce mai ana son a aza maka wani aiki, ka hankura ka karɓa. Ba wani aiki ba ne illa ya zan limamin garin, ya kasance shi ke tsara huɗubar da dukkanin jama'ar garin ke zuwa suna saurare suna kuma wato amfanuwa, saboda an san cewa ya yi karatun kuma ya zurfi a cikinsa kuma ya ƙayatas kuma ya kai matakin da zai karɓi wannan matsayin a wannan lokacin. To amma fa Allah da ikonsa sai ya sa wato Abul Qasim ya ji cewa gaskiya wannan aikin ba zai karɓe shi ba saboda wasu dalilai waɗanda yake gani. Daga cikin waɗannan dalilan shine wannan nauyin zai iya kawo mai tawayewa ga abun da ke gaban shi na ci gaba da haɓaka ilimin shi da kuma watsa shi a cikin al'ummar musulmi. Wannan dalili na farko kenan. Dalili na biyu kuma, mahukunta ma'abuta mulki da matsayi suna buƙatar idan kai liman ne wanda suka sanya ko kuma suka ayyana ka, suna da sha'awar a ce idan ka hau mimbari za ka rinka ambatar matsayinsu, ka rinka ambatar fadalarsu, ka rinka ambatar ayyukansu, ka rinka yabonsu har da abun da ba su yi ba. Shine abun da suke so. To kuma ya tabbatar da cewa kamar yadda aka sani ɗabi'a ce ta sarakuna ba su ana faɗin kurakuransu. To don haka sai ji kyamar karɓar wannan matsayin saboda gudun a tilasta mai yin wannan aikin, alhali kuwa lallai ba zai iya yin wannan aikin ba. Don haka da ya ba da uzuri, ya ce don Allah a taimaka a karɓi wannan uzurin nasa, bai ma da lokaci, tafiya zai yi zuwa wurin aikin hajji. Don haka tafiyar da ya zuwa wurin aikin hajji shikenan, daga zuwa aikin hajjin nan bai dawo ba, ya sonce daga garin nan na Shatiba.
Da ya kammala aikin hajjinsa a ƙasa mai tsarki, ƙasar Saudi Arabia, kuma ya tsaya ya ci gaba da neman ilimi a wurin malaman da ke wannan yankin. Daga nan kuma ya koma ƙasar Misra. Can ma wato mahukuntan ƙasar, da ya zauna garin ya nemi ilimi wurin malaman ƙasar, garuruwa daban-daban, yankuna daban-daban, su Mansura, su Sa'id da sauran garuruwan ƙasar Misra, duka ya bibiye su da karatu, sai da kusan ya tace ilimi ga ainihin malaman da duke wannan yankin, har suke jin ma ai yanzu shi ya kamata a ce malami ne, ba wai a ce wato shi ɗalibi ba ne. To shi ya sama wato sarkin ƙasar, ko kuma in ce shugaban ƙasar ya ainihin gina mai wata gagarumin makaranta, ya jawo shi domin ya karɓe ta, ya ci gaba da karantar da al'umma a cikin wannan makaranta da masauki na musamman a wannan aikin da kuma albashi tsayayye. Ya karɓa na wannan lokaci, amma dai ƙarshe al'amarin dai wato bai zarce ba. Saboda mi? Saboda manufofin da ke gare shi wanda suka saba makamai da na ambata, abun da sarakuna suke da kwaɗayi ga ainihin wato al'amuransu. Don haka malamin ya kai inda ya kai ta ainihin wannan wato wa'annan karance-karancen. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kadir Imamu Shatibi wato ya kai ƙarshe matuƙa, ya kai ƙololuwa a sanin Alƙur'ani mai girma da sanin hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma sanin fiqhun musulunci da kuma wato lugal arabiyya alal umum. Don haka sai da aka waye gari an kai lokacin da malaman sai da suka tabbatar da cewa ya cancanci ya kasance shi ma wato tasaddar lil iqra, ma'ana ya an kafa mai kujera, an kafa mai majalisi don ya kasance wato malamin malamai, sannan malamin addinin musulunci wato a wannan yankin. Don haka ya karɓi wannan kuma ya ci gaba. Kuma Allah da ikonsa, tarihin Imamu Shatibi, wato bawan Allah an haife shi ne a'ama, wato makaho, kamar yadda Ibn Jazari ya ambata game da shi, yake cewa balaghana annahu wulida a'ama, wato labari ya iso muna cewa an haife shi wato makaho. Amma ka san dama Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya jarabe ka wani gefen, to kuma sai ya baka maka baiwa da falala da matsayi ta wani gefen. Hikimar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zuba mai da ƙarfin ilimi da basira, to tana iya yiwuwa canza mai ne Allah ya yi da abun da ya fi zama alkhairi bisa ga wato abun da yake wato halittar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa. Ibn Salah, ɗaya daga cikin shahararrun malamai wanda suka sha abun nan, malaman aljarh wa ta'dil ko kuma malaman hadithi, sun ambaci Imam Shatibi a cikin tabaqat shafi'iyya, wato ya daga cikin wato manyan manyan malaman da aka ambata a ainihin wato mazhabar a fannin fiqhun musulunci a mazhabar shafi'iyya. Ba shafi'i ne, amma kuma wato biduni ta'assub, kamar yadda malamai suke cewa. Saboda mi? Saboda ya zurfafa a fiqhun malikiya, ya haddace Muwatta Malik, ya haddace Sahihul Bukhari, ya haddace Sahihul Muslim, ya haddace da yawa daga cikin fannonin fiqhun musulunci na mazhabobi daban-daban. Har ma malamai suka tabbatar da cewa in ana karatun littafin Sahihul Bukhari ko Sahihul Muslim ko Muwatta Malik a gaban Imam Shatibi, kusan da har da shi ne ake gyaran kurakurai idan akwai su a wasu kwafi-kwafi na ainihin littafai. Da ainihin har da shi ake gyaran wato nuskohin da ke da ko tashifi ko tahrifi ko wani kuskure ne, wanda wannan ya tabbatar mana da cewa ashe dai wato malamin ya kai matuƙa, ya kai kololuwa, ya kai ƙarshe a fannin wato ilimin addinin musulunci da kuma a karantar da shi. Wannan Firra da ake kira mahaifinsa bin Firra, wannan kalma ce ajamiyya, wato kawai kalma ce ba ta larabci ba. Ma'anarta, kamar yadda malamai suka ambata, shine alhadid, shine asalin wato ma'anar kalmar. Tana da alaka da wato duk da sunan mahaifinsa ne, abun na da alaka da rayuwar shi ko bai da alaka da rayuwar shi, Allahu a'lam. Allah shine mafi sani kuma shine wato wanda ya fi kowa sani da dace. Imam Sahawi rahimahullahu ta'ala yake cewa Abul Qasim, wato sunan shi kenan Abul Qasim, ma'ana bai da wani suna illa Abul Qasim, ma'ana alkuniyarsa ita ce sunansa. Dama akwai daga cikin mutane Waɗanda ba su da wani suna illa alkuniyarsu. Wasu kuma alkuniyar ce ke zarcewa. Ko cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, ai mun san Abu Huraira, mun san Abu Ayyub al-Ansari, mun san wato Abu Sa'id al-Khudri, duk wayannan bayan Allah. Mun san Ummu Ayman, mun san Ummu Sulaim da kuma Ummu Salama. Duk wayannan alkuniyar su da ita ake kiran su. Sun waye gari sunan su ma kusan boyayye ne. Don yanzu in za a ce ma ɗalibin ilimi, ɗalibin sunan Abu Huraira, za ga mafi yawancin ɗaliban ilimi ba su sani ba. Saboda me? Amma da an ce Abu Huraira, ko ya kowa ya san kowa ne shi. Haka Abu Ayyub al-Ansari, haka Abu Sa'id al-Khudri, haka nan Ummu Sulaim, haka nan Ummu Salama, haka nan Ummu Ayman da sauran wato manya-manyan wato malaman abun nan din. A bayan wannan, Imamu Shatibi zaman shi a ƙasar Misra, kamar yadda bayani ya gabata, ya shahara ilmance, kuma ya samu daraja da matsayi da falala mai yawan gaske ta gehen mutane. Sun girmama shi bayan girmamawa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi masa. Har ma wani daga cikin malamai ya ambaci wasu baituka da ya ji game da Imamu Shatibi, yake cewa: "Ra'aytu jama'atan fudala afazu bi ru'yati Shaykh Misr ash-Shatibi, wa kulluhum yu'azzimuhu wa yuthni ka ta'zim as-sahabati lin-nabiy." Wato na ga wasu jama'a fudala, masu fadala, masu daraja, masu matsayi, masu muhimmanci, fazu, Allah ya ba su sa'a da nasara, bi ru'yati Shaykh Misr, da ganin babban malamin nan na ƙasar Misra, ash-Shatibi, wato Imam ash-Shatibi. Wa kulluhum yu'azzimuhum wa yuthni, kowa daga cikin su suna girmama Imam Shatibi, suna ƙara darajanta shi, suna ƙara ɗaga matsayin shi, wa yuthni, kuma suna yabansa. Yace ka ta'zimu sahabati lin nabiyyi, kamar dai yadda ka san sahabbai suke girmama Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kaga ba komai ya ƙara nuna wannan ba, babu shakka wato kasancewar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi wannan fannin, kuma ya bashi fannoni daban-daban daga cikin fannonin addinin mu wato na Musulunci. Allah saka masa da alkhairi, ya ƙara masa rahama da yarda a yanayin makwancinsa. Imamu Shatibi rahimahullahu ta'ala ya rasu ƙarni na shidda, ma'ana shekara ta 590, shekara ta 590 Allah ya karɓi rayuwarsa wato a ƙasar Misra, rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Yana da ɗalibai da yawan gaske, kuma yana da malamai da yawan gaske, sannan kuma yana da littattafai su ma masu yawan gaske. Yana da manthur, yana da manzum, ma'ana yana da littattafan da ya rubuta su da rubutu na ainihin zube. Akwai kuma manzumomi, ma'ana akwai wasu kasidodi waɗanda su kuma abun nan ba rubutun zube ba ne, kalam ne manzun, wato baituka ne. Daga cikin littafansa shahararru waɗanda suka shahi nazmun, akwai wannan kasida mai daraja mai matsayi, wadda malamai suke cewa ba a irin ta ba, kuma ba a iya yin irin ta ga zahiri, Allahu alam, in dai a wannan fannin ne da kuma wato a wannan gefe na Alkur'ani mai girma, wato Hirzal Amani wa Wajhat Tahani. Sannan bancin wannan kuma akwai daliya da yayi, wadda wannan kasida malamai suka ce duk wanda ya haddace ta to kusan ya haddace wato littafin At-Tamhid na Ibn Abdulbarr, ɗaya daga cikin malaman mazhabar Malikiya. Sannan kuma wato wanda ya wallafa littafin At-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid, littafi ne sharhin Muwatta Malik ne. Kaga wannan duk ya nuna me? Ya nuna Imamu Shatibi Shafi'i al-mazhab ne, amma kuma mutafanninun ne ta gefen ilimi, ta kowane gefe wato ya taba kuma ya yi zurfi a ciki, kuma sai da malaman wa'annan yankunan suka shaida cewa lallai ya cancanci ya kasance malamin kowane gefe a wannan matsayin. Allah ya kara masa daraja, Allah ya kara masa yarda. Mu kuma ɗaliban ilimi, Allah ya taimake mu hankura, mu daure, mu karanci littafan da ya wallafa, mu karu da ilmomin da ke ciki, kuma haƙƙila mu amfanar da wato ɗaliban ilimi Ire-iren mu. Allah ubangiji ya taimake mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.